الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kamar yadda muka saba, ya Juma'a muna 7 ne ga wata ko watan 11 ko 8 ne a miladiya Annabi Isa 2024. A cikin karatu da muke karantawa na tarihin sahabban manzon Allah, yau za mu duba wani sahabi mai gudun duniya wanda ake kiran shi Abu Zarril Gifari radiyallahu ta'ala anhu. Abu Zarril Gifari babban sahabi ne na manzon Allah mai gudun duniya, yana daga cikin waɗanda Annabi ya faɗi wasu darajojinsu. Da gaske Annabi ya ce: ma aqallatil ghabara wala adallatil khabara min rajulin asdaqu min Abi Dharr. Annabi ya ce sama ba wa wani mutum inuwa, ƙasa ba ta ɗauki wani mutum mafi gaskiya ba irin Abi Zarr Gifari. Allah ƙara masa yadda. Ma'ana mutum ne mai gaskiya, in ji manzon Allah. Idan ka ji Annabi ya faɗi irin wannan, wato ba wai kullu kulliya ba ce. Dan aka ce ƙasa ba ta ɗauki wani mutum mafi gaskiya daga Abi Zarrin ba, sama ba ta rufe wani mutum mafi gaskiya daga Abi Zarrin ba, sai ka ce to ina manzon Allah yake? An gane? To idan ka ji manzon Allah ya faɗi irin wannan, ba yana magana akan umumin kowa da kowa bane, a'a. Shi manzon Allah in ana magana cire shi ake, annabawa ana magana cire su ake. Amma Annabi yana nufin a cikin al'ummar manzon Allah baka samu wani mutum mafi gaskiya irin Abi Zarr Gifari, Allah ƙara masa yadda. Shi Abi Zarr Gifari, Allah ƙara masa yadda, yana wato zaune a wata alƙarya ko wani kwari fi wadi Wuddan, wani guri ake kira Wuddan, allazi yasulu Makkata bil alam al khariji, kana tanzilu qabilatu Gifar, wanda yake a wani guri wanda gurin yana sada mutanen Makka da wasu gurare da suke zuwa ainihin kasuwanci irin su garuruwan Sham da sauransu. Yana kan hanyar zuwa wannan gurin, garin su kenan. Su sunan gurin shine kabilar su shine Gifara. An gane ko? Kabilar su ce Gifara, su kuma garin Waddan. Misali yanzu kamar a ce garin sunan shi Kano, mazauna garin sunansa Hausawa. An gane ko? Wa kanat Gifaru ta'ishu min zalika an-nazar al-yasir. Su mutanen Gifara suna rayuwa a wannan ɗan guri, sannan suna rayuwa ne ɗan wani abu da suke samu, wato ɗan abinci, allati tabzuluhu lahal qawafil allati tas'a bi tijarati Quraish. Suna samu daga Qurayshawa da suke ɗan san musu, suke ɗan musu kyauta, suke basu, wayanda suke tafiya daga Makka suke tafiya, Qurayshawa suke tafiya zuwa garuruwan Sham. Idan aka ce Sham, garuruwa ne gaba ɗaya na area, ba wani gari ne guda ɗaya Sham ba. Ina fata ana ganewa. Kamar a ce misali mutanen da suke tafiya zuwa Najeriya, an ka ce Najeriya akwai Kano, akwai Kaduna, akwai ainihin Abuja, akwai kaza, akwai kaza. To aka ce biladi Sham, garuruwan da suke area Sham. To Larabawa da suke tahowa su biyo ta wannan ayarin su ya biyo ta wannan gari ta wajen kabilar Gifara, to anan suke dan samun abin da suke ba su suke rayuwa da shi. Malam ya ce wa rubbama ila bilad Sham aw aibata minha, ko kuma suna zuwa ko kuma masu dawowa daga gare ta. Wa rubbama ashat min qadai tariqi ala hadha alqawafil idza hiya lam tudiha ma yurdiha. Yace kai da yawa ma wasu lokutan akan samu yan fashi daga cikin wannan kabilar, ma'ana masu tare hanya, idan ba a ba su abin da suke ganin sun gamsu da shi ba, to sai su kwata da ƙarfin tsiya.
Ina fata ana ganewa, Allah ya tsare mu. Saboda haka wa kana Jundub bin Junadata almukanna bi Abi Zarrin wahidan min abna'i hadhihi qabila. Shi Abi Zarr Gifari, Allah kara masa yadda, daga cikin sunansa na gaskiya shine Jundubi ɗan Junadata, shine sunansa Jundubu ɗan Junadata, amma in kiyasa shine Abi Zarrin. An gane ko? Ka san za a iya cewa wane sunan shi wane ɗan wane, amma na kiran shi da baban wane. To irin wannan shi sunan shi na asali shine Jundubu bin Junadata. Yana daga cikin 'ya'yan wannan kabila ta Gifara. Lakinnahu kana yamtazu minhum bi jur'atil qalbi, sai dai shi Abi Zarrin ya kasance mutum ne wanda aka san shi da juriya, wa rijahatil aqli, sannan yana da rajahatil aqli, yana da kaifin hankali, hankalinsa mai nauyi ne, wa bu'udin nazari, yana da ainihin nisan tunani, mutum ne mai dogon nazari. Wa bi annahu kana yadiqu ashadda dhiqi bi hadhihi al-awsan allati ya'buduha qaumuhu min dunillahi. Tun bai musulunta ba, amma saboda zurfin tunaninsa da dogon nazarinsa, yana kyamar, yana jin takaicin yadda ake bauta wa gumaka, wanda shi ya san wa'annan gumakan ba abin da za su iya maka. An gane ko? Ka san mutum mai hankali, ko da ba ilimi, za ka ga yana tantance abubuwa. To tun a wancan lokacin shi haka yake. Wa yasankiru ma wajada alaihi arabu min fasadid din, yana kin abin da Larabawa suke kai na bacin addini. Wa tafatil mutaqadi wa yatadallu ila zuhur nabiyyin jadidin yamla'u ala an-nas uqulahum. Yana nan kuma yana bibiya zuwa bayyanar sabon annabi wanda zai cika mutane, hankalinsu zai cika da ambatansa, sannan kuma zai cire mutane daga duhu zuwa haske. Wa afidatuhum, wa da kuma da zukatansu. Wa yakhrujuhum min adh-dhulumati ila an-nur, sannan zai fitar da su daga duhu zuwa haske, ma'ana sabon annabi kenan. Summa tanahat ila Abi Zarrin, sai kuma labari ya zo wa Abi Zarrin, huwa fi badiyatihi akhbarun nabi jadid. Sai labarin sabon annabi ya zo Abi Zarrin yana cikin ƙauyensu, allazi zahara fi Makkata, annabin da ya bayyana a Maka. Faqala li akhihi Anisin, sai ya kira ɗan uwansa Anisu ya ce, in dalik la abalaka ila Makkata wa qif ala akhbari hadha ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiy. Sai ce ka tashi ka tafi zuwa Makka, yake gaya wa ɗan uwansa kenan, ka je ka bibiya mana labarin wannan mutumin da yake raya cewa shi annabi ne, wa annahu ya'tihi wahyu minas sama'i, yana cewa wahayi yana zo masa daga sama, wa sama'a shay'an min qawlihi wa hamilhu ilayya, ka je wata magana daga gurinsa ka zo ka kawo min labari. Zahaba Anisu ila Makkata, sai shi Anisu ya tafi zuwa Makka. Waltaqa bir Rasul salawatullahi alaihi wa salamu, yasa kuma ya haɗu da manzon Allah mai tsira da aminci. Wa sami'a minhu, ya ji karatu daga manzon Allah. Sun ma'ada ila albadiyati, sai ya dawo zuwa wannan ƙauye nasu. Fatalaqahu Abu Zarrin fi lahafatin, sai Abu Zarrin ya zo ya sadu da shi, ya same shi don ya ji labarin yaya me ka jiyo mana dangane da wannan annabi. Wasu alahu an akhbarin nabiyyal jadid fi shagafin. Saboda haka ita liya galilan, baka warkar min da kishirwar da na ke so ka warkar min ba, ma'ana ban gama gamsuwa 100% akan bayananka ba. Wala qadaita li hajatan, wannan buƙatar tawa baka gama biya min ita ba. Fa hal anta kafin iyali hatta an dalika fa anzura fi amrihi? Shin zaka kula min da iyalaina, ni ma in tashi in je in duba cikin lamarinsa da kaina? Fa qala na'am, sai ce eh, walakin kun min ahli Makkata ala hazarin, sai dai ka kiyaye kanka daga mutanen Makka, ka zama mai kula, saboda mutanen Makka suna da ƙiyayya ga wannan annabi, yake gargadarsa. Tazawwada Abu Zarrin li nafsihi, Abu Zarrin ya nemi guzurin da zai ɗauka dan kansa, mana abinci da ɗan abin sha da sauransu. Wa hamala ma'ahu qirbata ma'in sagiratan, ya ɗauki ɗan abin ruwa. Kamar da aka sani a da, mutum ba zai tafiya ba sai da ɗan jallo ko wanda zai zuba ruwa a ciki na sha da sauran buƙatu. Ya tafi wata jaha min ghadihi ila Makkata yuridu liqa annabi, ya tafi zuwa Makka dan ya haɗu da manzon Allah. Wal wuqufa ala khabarihi bi nafsihi, Ya tabbatar da labarin manzon Allah da kansa. Balaga Abu Zarri Makkata, Abu Zarrin ya isa Maka, wa huwa mutawajjisun khifatan min ahliha. Ya tafi yana tafiya a hankali amma a cikin tsoro, saboda jin tsoron abin da zai faru a cikin mutanen Makka. Fagatana had ilaihi akhbaru ghadabati Quraish li alihatihim, domin ya samu labarin yadda Qurayshawa suka fusata ainihin saboda iyayen gidansu da annabi ke cewa a daina bauta wa gumaka, a daina bauta musu, a bauta wa Allah. Watan kilihim bi kulli kaga ya tambaya daga cikin makiya manzon Allah zai iya samun matsala. In kuma ya sa'a ya samu daga cikin jama'a manzon Allah ne, ma'ana shi'ar manzon Allah ne, to kaga shikenan an yi daidai. To tunda ba shi da tabbas, shi yasa bai tambayi kowa ba. Na haka ya ci gaba da zama ainihin a Maka. Walamma aqbala al-lailu idda ja'a fil masjidi, lokacin da dare ya kusanto sai na Abu Zarin sai ya kashingida a masallaci. Umar bihi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, sai na Ali ya zo cewa sai ga Abu Zarin a kwance. Fa Arafa annahu garibun, sai ya gane cewa lalle wannan bako ne. Fa qala, sai ce halumma ilaina ayyuhar rajul, ka taho gurin mu ya kai wannan mutum. Fa ba ma'ahu, sai ta tare da shi. Kun san su Larabawa dama can asali suna da girman baki kuma suna baki hidima. Har zuwa musulunci da ya zo sai ya karfafe su akan haka. Don haka kuma ma'ana in maka kula za mu ga a al'adar mu ta Hausawa ma akwai girmama bako, akwai wa bako hidima. Da Turawa ne suka zo suka jefa mutane a cikin wasu hali da tsoro da kuma rashin yadda, sai halayenmu suke canzawa. Domin misali kamar nan Kano, inda zaka gane Kano akwai karɓar baƙi, zaka ga duk gida sai ka gani banɗaki a waje. Alama ce ta cewa ana maraba da baƙi. Amma yanzu abin mamaki, yanzu gidajen da ake masu gate. Kaga mun sauka da kan al'adar mu, mun ɗauko al'adun wa'insu. Sai kai baƙo har sai inda zai je kama ruwa. Shi fa baƙo annabi ya ce in dai ka imani da Allah ka girmama shi. Daga cikin sharaɗi in baƙo ya zo wurinka, ka fara saka mashi fuska. Na biyu, ka ba shi ruwa ya sha dan baka san daga ina yake ba. Na uku, ka nuna mashi banɗaki. Na huɗu, ka kawo mashi abinci. Daga nan sai ka fara tambayar shi labari. Ba irin yadda muke ba, baƙo yana zuwa zaka daren mashi daga ina, me ya kawo ka? Ka gani? Akan mara lafiya ne, shi ma akwai ladabi na gaida mara lafiya. Musulunci ya tsara komai. In ka je gaida mara lafiya, na farko kaka daɗe. Ka san wani sai je wurin mara lafiya shantaki, baka san halin da yake ciki ba. Na biyu, in ka je kai mishi addu'a, annabi ya koya mana, as'alullah azima rabbal arshil azim an yashfiyaka. Shikenan, in ka ga dama kai annabi salati, kai addu'a da abin, amma dai wannan shine abin da annabi ya koyar. Na uku, ka ringa gaya mashi abin da zai kwantar mishi da hankali. Ka san wani in zai gaida mara lafiya, misali an mashi aiki, sai ce a ai da aka yi wani ai mutuwa yayi, ko yana zazzaɓi, ai yanzu ai da yanzu da ka fara zazzaɓi zaka mutu, ai annoba ce ta zo. Kaga sai ka daga mashi hankali, rashin lafiya sai ta me, sai ta karu. To kwantar mashi da hankali, duk girman ciwon ka ce ah wannan rashin lafiya ai kwanakin ba ma wani da yayi kwana 2 ya warke, ai wani ma ya irin shi, ka ringa bashi labarai masu daɗi. An gane? To komai musulunci ya tsara. Dan haka a taƙaice da sai na Aliyu Allah ƙara masa yadda ya ga Abi Zarrin zai gane bako ne, sai ce halumma ilaina ayyuhar rajul, ka taso mu tafi ya kai wannan mutum. Fama ba ma'ahu wa bata lailatahu indahu, ya tafi tare da shi ya kwana a gurinsa. Wa fi sabahi hamala irbatahu wa mizwadahu. Gari na wayewa Abi Zarrin ya ɗauki abin shan ruwansa da guzurinsa. Wa ada ilal masjidi, ya koma masallaci, duna an yas'ala ahadun minhuma sahibahu, ba tare da a cikin su wani ya tambayi wani ba. Sai na Ali bai tambayi Abi Zarrin daga ina kake ba, me ya kawo ka. Abi Zarrin bai tambayi sai na Ali kai dan ina ba ne, me addinin ka ko kaza. An gane? Yana jin tsoron kada ya fada hannun suwa makiya manzon Allah. Dan haka sun maƙaba Abu Zarrin yawma hussani duna an ya ta'arrafa ila nabi. Rana ta biyu ta wuce Abi Zarrin bai samu labarin annabi ba. Falamma amsa akhadha madja'ahu min al-masjid. Da yamma ta yi sai koma inda ya kashingide ya kwanta a masallaci. Famarra bihi Ali radiyallahu anhu faqala, sai na Ali sai ƙara wucewa ta gunsa sai ce da shi, amma ana lirrajul an yi arifa manzilahu, shin wannan mutumin Bai zama ya kamata a ce ya gane masaukinsa ba? Tunda na kai ka gida ka samu gurin zama, ai ya kamata a ce kuma yau ba sai na gaya maka ba. Ina fata ana ganewa. Allah saka mu da alkhairi. Summa dahabahu ma'ahu fa bata indahu lailatahu saniya. Sai na Ali, Allah ƙara masa ya tafi da shi, ya ƙara kwana a gurinsa kwana na biyu. Walam yas'al ahadun minhuma sahibahu an shay'in. Wannan karan ma ba wanda ya tambayi kowa a cikin su. Falamma kanat lailatu salisa qala Ali li sahibi. A dare na uku sai na Aliyu sai ya tambayi abokinsa, ma'ana Abi Zarin, sai ce ala tuhaddisuni amma aqadamaka ila makkata, shin ba za ka ban labari ko ka zantar da ni akan me ya kawo ka Makka ba? Faqala Abu Zarin, Abu Zarin sai ce in a'daitani mithaqan, in ka bani alƙawari, ma'ana ka min alƙawari, an turshidani ila ma atlubu fa'altu, zaka shiryar da ni zuwa abin da na zo nema, to ni kuma zan baka labarin abin da ya kawo ni. Fa dahu Aliyu ma arada min misaqin, sai na Ali sai ya bashi alƙawari, yace ina yi alƙawari, na tabbata maka zan riƙe maka alƙawarinka da amanarka, ma'ana abin da kake nema zan baka. Faqala Abu Zarin, sai Abu Zarin sai ce laqad qasadtu makkata min amakin ba'idatin abtagi liqa annabiyil jadid. Na zo Makka ne daga guri mai nisa, ina nufin haɗuwa da wannan annabin nan sabo, wasa ma a shay'in mimma yaquluhu, da kuma jin wani abu da yake faɗarsa. Fanfarajat asariru Ali radiyallahu ta'ala anhu, sai na Aliyu sai fuskarsa ta yi murmushi, yayi farin ciki, ya ji daɗi. Wa ƙala, sai ya ce wallahi innahu la rasulullahi haqa, wallahi wannan mutumin manzon Allah ne na gaskiya. Wa innahu, wa innahu, ya ringa bashi labari, shine kaza, shine kaza, shine kaza, yana masa maulidi. Me maulidi dama? Faɗar daraja annabi ko da faɗar ɗabi'un annabi da faɗar alherin annabi. To haka ya ringa mishi. Fa idza asbahana fatba'ani haisu ma sirtu, sai ce in mun wayi gari ka biyo ni ta baya, ka ringa biya duk inda na yi. Fa in ra'aytu shay'an akhafuhu alayka waqaftu, in na ga wani abu da nake ji maka tsoron sa zan tsaya. Ka anni ariqul ma'a, kaman ina kamar uriqul ma'a, kamar zan ɗebi ruwa ko zan sha ko zan wani abu dai haka. An gane? Yana gaya mashi ne zai tafi, shi kuma bi shi a baya, akwai tazara tsakaninsu. In sai na Ali ya ga wasu mutane za su iya cutar da Abi Zarin, to sai ya ɗan tsaya ya ɗan basar, haka ishara ce, shi ma sai ya tsaya. Haka suka ringa tafiya. Fa in madaitu fatbani, in kaga na ci gaba da tafiya to ka bi ni, hatta tadkhulu madkhali, haka shiga inda zan shiga. Lam yaqarra li Abi Dharr madja'un dawalu laylatihi shauqan ila ru'yatin nabi. Ai a wannan dare saboda shauƙin manzon Allah, sai na Aliyu ai bai iya kwana yana bacci ba. Ai ya ji labarin abin nema ko? Kuma sannan sai na Ali ya gaya mashi annabi shine kaza, shine kaza. An gane? Da haka shauƙin annabi sai ya hana shi bacci. An gane? Shauƙin annabi sai ya hana shi me? Usajulu fi luwar laili laili wajirati niyam wajafni kalma zanibi magarma. Haka Shehu ya ce. Wasajulu fihi luwurqa, ina rigengentu, ina rige-rige da wata tsuntsuwa da ake kira dirwa. Laili a dare na gaba ɗaya, wajirati niyamu, maƙotana suna ta bacci, wajafni idanuwa na suna zubar hawaye kalma zanibi kamar indararo magarama saboda begen annabi. An gane? To idan mutum yana son annabi, wannan son yana hana shi bacci. Kamar yadda mai son kuɗi, son kuɗi yana hana shi bacci. Kamar yadda mai son mata, son mata yana hana shi bacci. Kamar mai son Allah, son Allah yana hana shi bacci ya ci ƙiyamar laili. Mai son Qur'ani yana son ya samu hadda yana hana shi bacci. Duk abin da ka damu da shi yana hana ka bacci. Shi yasa aka ce wa kullum wa lailahu, kowane mutum da lailarsa. Za ka zance akwai laila majnun laila ko? Wanda san laila ya ɗimotar da shi, ya haukatar da shi ko? To kowa da ka gani akwai lailarsa. Wani kuɗi ne lailarsa. An gane? Wani matarsa ce lailarsa. Da akwai wanda matarsa inda ta ce yayi bai sai saba mata ba wallahi. Haka wannan sai a taya shi jaji.
An gane? Saboda mai ba lallai ta sa shi akan hanyar daidai ba. Akwai mutumin da na sani ya rasu, Allah ya ji kanshi, a nan tsallaken mu yake. Shi da ya jarabta da san matarsa, yana mata biyayya sau da kafa, yana da hali. Saboda haka sai ta ɗora shi akan fantamawa, rayuwa ta walwala, ta jin daɗi, ta holewa. In naman miya ya ƙare, kawai rago ake yankawa aje a firiji. Mota ya hau mai kyau, amma bai da gidan kanshi. In ya nemi ya sai fuloti, sai a'a, za a yi anko, za a yi biki guri kaza, kaya masu tsada, ta shiga taro tana burgewa, tana juyawa yadda ta ga dama. ‘Ya'yansu babban makaranta suke yi. Duk inda ta ga ya samu kuɗi, sai an halaka da wannan kuɗin. ‘Yan uwansa suka tsare ta saboda sun san tana ɗora shi akan keken ɓera. Wallahi a kwana tashi ba nan sai ya mutu. Ga gida mai tsada yake ciki, ga rayuwa mai tsada, kullum da inji ake kwana, janareto, a ci mai kyau, a sha mai kyau. A taƙaice muku labari, wallahi matan nan bayan ya mutu ba a shekara ba sai ta koma bara. Ba ta da uwa, ba ta da uba, shine uwa shine uban, ya mutu. Ba shi da gida, ƴan uwansa kuma sun tsane ta domin ta hana su zumunci, ta raba su. Ina fata ana ganewa. Ba ta iya neman kuɗin ba dama, kuma shi ya iya. Gidan da suke ba za ta iya ba, aka kore su. Ƙarshe unguwa da take ganin ta an yi kaɗan a zauna, unguwa irin ta bayan gari, irin ta mata almajirai, dole can ta koma. Abin da za su ci wallahi sai ta koma bara. Amma fa akwai matar da ita kuma ita take sai ta mijin. Ana samu ka ga matar kirki ta ɗauke ka kamar ɗanta, tana kula da shi, tana nusar da kai abu mai kyau. Don wani lokacin sai ga samun wani namijin bai da saiti, amma mata take saita shi. An gane ko? To duka Allah yana kawo irin wannan. Amma dai abin da ake nufi a nan shi, duk abin da za ka so, to ka so abin da yake a cikin sansa ba nadama. To ba abin da za ka so ko irin manzon Allah, domin shi kana son manzon Allah, wannan son zai ja ka zuwa bin manzon Allah. Me yasa addinin musulunci ya hana a aurar da mace ga wanda ba ta so? Saboda in ba ta so ba za ta iya biyayya ba. In ko tana so za ta yi biyayya, haka ne? To shi sa san manzon bakonsa zuwa gidan manzon Allah. Wa madha Abu Zarrin wara'ahu yaqafuhu. Abu Zarrin ya bi shi a baya yana bin shi, wa huwa la yalwi ala shay'in hatta dakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, suka je har suka je gidan manzon Allah. Faqala Abu Zarrin, Abu Zarrin yana zuwa sai ce assalamu alayka ya rasulullah, amince tabbata a gare ka ya manzon Allah. Faqala rasul wa alayka salamullahi wa rahmatuhu wa barakatuh. Manzo Allah mayan masa wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Umarnin Allah ne, in an muku gaisuwa ku mayar da irin wannan gaisuwar ko kuma ku yi wadda ta fita. In mutum ya ce maka assalamu alaikum, ka ce mashi wa alaikas salam, ka mayan mishi da daidai abin da ya maka. Sai ka ce wa rahmatullahi, to ka yi a hasana minha, wa barakatuhu ka ƙara. To sai manzo Allah ya mishi assalamu alayka salamullahi wa rahmatuhu wa barakatuhu. Fa kana Abu Zarr awwala man hayyar rasul bi tahiyyatil islam. Abu Zarr shine farkon wanda ya fara yi wa manzo Allah gaisuwa irin ta musulunci. Sun masha'at, sannan sai wannan gaisuwar ta watsu. Wa ammat ba da zalika, sai kuma ta gangame kowa in yazo assalamu alaika ya rasulullah. Kun ga dama an ga muku mutum ne mai kaifin hankali, mai kaifin tunani, mai dogon nazari. A qabalar rasulu salawatullahi alaihi ala Abi Zarr yad'uhu ila islam. Manzo Allah ya fuskanci Abu Zarr yana kira shi zuwa musulunci, wa ya qara'u alaihi alquran, ya karanta masa alqur'ani. Fama labis an a'lana kalimatal haqqi. Ba a daɗe ba sai na Abi Zarr ya bayyana kalmar gaskiya, wala khala fi din jadid, ya shiga sabon addini na musulunci, qabla an yabraha makanahu, kafin ya bar wannan gurin nasa. Fakana rabi'a thalathatin aslamu aw khamisa arba'atin. Aka ce shine mutum na uku da ya musulunta ko kuma shine mutum na biyar. Wal natrukil kalama li Abi Zarrin li yaqussa alaina bi nafsihi baqiyata khabarihi. Malam ce bari mu bakka da Abi Zarrin ya bana mu labarin kansa da kansa. Kala ya ce aqamtu ba'a da zalika ma'a Rasulullahi fi Makkata. Na zauna tare da manzon Allah a Makka.
Fa allamani al-islama, ya sanar da ni musulunci, wa qara'ani shay'an min al-qur'ani, ya karanta min wani abu daga cikin alqur'ani. Summa qala li, sai ce da ni, la takhbir bi islamika ahadan fi makkata, kada ka ba wa kowa labarin musuluntarka a Makka. Fa ni akhafu alayka an yaktuluka, ina ji maka tsoron kasa kashe ka. Fa qultu, sai na ce, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa ya manzon Allah, la abrahu makkata hatta atil masjida wa asrukha bi da'awatil haqqi baina zaharani Quraish. Yau maza Allah rantsuwa ya ce, wallahi ya manzon Allah, ba zan bar garin Makka ba sai na je masallaci na kururuta, na bayyana musulunci, na kira mutane zuwa addinin gaskiya. An gane? Wasu idan mutum abu ya shauƙi ya cika mashi zuciya, baya iya ɓuya. An gane? Sai ya bayyana. Shi yasa aka ce in ka ji mutum bai bayyana so ba, to san bai kai ba ne. Amma in dai so ya kai so, to sai an bayyana shi. Ina fata ana ganewa. Saboda haka sai na Abi Zarin ya ce, fajitul masjida, na je masallaci, wa Quraishin julusun yatahaddasu na Quraisha suna zaune suna hira. Fatawassattuhum wa nadaitu biya ala sauti, na shiga tsakiyar su, na ɗaga muryata, na ce, ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Qurayshawa, inni ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida ba mota da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, annabi Muhammad Manzon Allah ne. Fama kadat kalimati talamisu azanal qaumi, ai kalmata tana shiga kunnuwansu, hatta zu'iru jami'an, suka zaburo gaba ɗayansu, wa habbu min majalisihim wa qalu, suka taso daga mazaunansu suka ce, alaikum bi hadha sabi'i, ku kafka wannan karkatacce. Wa qamu ilayya, suka tashi zuwa gare ni, wa ja'alu yadribuna ni, suka ringa duka na, li amuta, dan mutu. Fa adrakani al-Abbas bin Abdul Muttalib, amma Abbas dan Abdul Muttalib, amman manzon Allah, mana dan uwan mahaifinsa, ya zo, wa akabba alayya li yahmiyani, ya kifa a gare ni dan ya tsare ni minhum, daga gare su. Sun ma qabala alaihi, ya fuskance su, wa qala, ya ce, wailakum, kai can ku, ataqatuluna rajulan min gifarin, kun kashe mutum daga Gifaru, kabilar Gifaru, wa marru qawafilukum, bayan nan ne qawafilukum, nan ne inda ayarinku yake wucewa. Fa aqala'u anni, sai ku kauce ku bani guri. Ina fata ana gane, ku kame daga qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, kanat hajatan fi nafsi fa qadaita, ina da buƙata ne a raina na in bayyana musuluncin, uban kowa ya ji, kuma na bayyana. Faqala, sai annabi ce, alhiq bi qaumika wa khabbirhum bima ra'aita wa ma samita. Sai ka je ka tafi gurin mutanenka, ka ba su labarin abin da ka gani da abin da ka ji. Wad'uhum ila Allah, ka kira su zuwa ga Allah, la'alla Allah yanfa'uhum bika, Allah zai iya amfana su da kai, wa yujiruka fihim, ya baka ladan su. Fa idza balagta anni zahartu fa ta'ala ilayya. Fa qala Abu Zarr, saboda haka sai na Abu Zarr sai ya ce, fan dalabtu hatta ataitu manazila qaumi, na tashi na tafi zuwa gari na. Falaqiyani akhi Anisun, sai Anisu ya haɗu da ni, dan uwan nashi da ya tura da farko. Fa qala, sai ce, ma sana'ata, me ka aikata, me kai? Qultu, nace, sana'atu anni aslamtu wa saddaqtu, na musulunta, na gaskata manzon Allah. Fa ma labisa an sharaha Allahu sadrahu, ba daɗe ba Allah ya haska kirjinsa, shi ma sai ya musulunta. Wa qala, ma li ragabatun an dinika, banda kyama daga addininka, fa inni qad aslamtu, ni ma na musulunta, wa saddaqtu aidan, ni ma na gaskata wannan addini, na gaskata manzon Allah. Sun ma ataina ummana, muka je gurin mahaifiyarmu, fada aunaha, muka kira ta ilal islam, zuwa musulunci. Fa qalat, sai ta ce, ma li ragabatun an dinikuma, ai ni ba kyama addinin ku. Wa aslamat aidan, ita ma ta musulunta. Kun san ita uwa tana da sauƙin bi ga 'ya'yanta. Ita uwa akwai soyayya, akwai yadda. Shi yasa ga idan uwa ta samu ɗa kangararre, sai kangarar da ita, Allah ya kiyaye. In ta samu ɗa ɗan iska, sai ya wahalar da ita. Ba kamar uba ba, shi in ya gaji ya gaji sai ta tara mutum ya watsar, sai ya je karata. Akwai wanda zai ɗauki ɗansa ma ya kashe gurin 'yan sanda, ba a samu? Akwai da yake ɗauka ma kai gurin alƙali sai a kashe gidan yari a huta da shi, amma uwa ba za ta iya ba.
Ita uwa ɗanta yana shaye-shaye, sai ta ce ai jifan shi aka ta mashi uzuri saboda soyayya, ai sa mashi hannu aka, kuma ta san shi za sa hannu. A wai tana son ta kawar da hankalin mutane ne. Allah saka iyaye mu da alkhairi. Saboda haka sai ta musulunta. Wa mun zalika al, tun daga na rana, in dalaqatil usratul mu'mina, daga nan wannan family mu'minai sai suka wayi gari, suka tashi ta du'u ila da suna kira zuwa ga Allah fi Gifar, a cikin kabilar Gifar. La takilu an zalika wala tamullu anhu minhu, ba ta kosawa, ba ta gajiyawa, hatta aslama min Gifari khalqun kasirin, har sai da mutane da yawa suka musulunta daga kabilar Gifaru. Ko qimati salati fihim, aka tsaye da sallah a cikin su. Wa qala fariqun minhum, wasu jama'a daga cikin su suka ce tabaqa ala dinina, nabqa ala dinina hatta idza qadima rasulul madinata aslamna. Za mu zauna a cikin addinin mu har sai manzon Allah ya koma Madina, sannan za mu yi kauya. Falamma qadima rasul sallama madinata aslamu, manzon ya koma Madina kuma suka musulunta. Fa qala alayhi salatu wassalam, manzon Allah sallama sai ce gifarun gafara Allahu laha. Mutanen Gifara, Allah ya muku gafara. Allah ya sa mun shiga cikin wannan addu'a na manzon Allah. Wa aslamu salam salamaha Allah. An gane ko? Annabi ya masa addu'a Allah ya kuɓutar da su. Aqama Abu Zarin fi badiyati hatta madat Badarun wa Uhudin wal Khandaq. Abu Zarin yana zaune a garin su har aka yaƙin Badar, aka yi Uhudu, aka yaƙin Khandaq. Sun maqadima alal Madinati, sai ya zo Madina, wanqada ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasta'azanahu bi an yaquma ala khidmati, annabi mishi izinin ya zauna a hidimarsa. Fa azina lahu, ma'ana shi Abu Zarin ya nemi izinin ya zauna tare da manzon Allah ya masa hidima. Fa azina lahu, annabi ya mishi izini. Wa na'ima bi suhbatihi, ya farin ciki da abotarsa. Wa sa'ida bi khidmatihi, sai na Abu Zarin ya rabauta, ya azurta da hidimar manzon Allah. Wa zalla Rasulullah salawatullahi alaihi yusiruhu, annabi alaihi salatu wasalam ya zauna da Abi Zarrin, Abi Zarrin ya zauna da manzon Allah, manzon Allah yana son shi, wa yukrimuhu, yana girmama shi. Fama laqiyahu maratan illa safahu, in dai sun haɗu da Abi Zarrin, annabi sai ya miƙa mishi hannu, sun gaisa, sun yi musabaha. Shi yasa aka ce sunna ne gaisuwa ta musabaha. Akwai ta ɗabi'a da muke da ita ta girmamawa, musamman mu ɓangaren alaramomi. Dan alaraman kai miƙa maka hannu, sai ga an noke a karin makalla ana gaisuwa. An gane? Girmamawa ce, amma ba haka ya kamata ba. Idan alaramman ka ko malamin ka ko shehin ka ko malamin ka ya miƙa maka hannu, miƙa mishi ku gaisa. Haka manzo Allah yake da sahabbansa. An gane? Abinda ba a so shine kana zuwa ka miƙa mishi hannu kai. An gane? Amma in shi ya miƙo maka, to kana ka miƙa masa, domin akwai albarka a cikin musabaha. Akwai hadisai ma da yawa da suke magana akan matsayin musabaha. To kun ga dai a nan gashi an ce duk inda annabi ya haɗu da Abi Zarin, sai ya miƙa mashi hannu, sun yi musabaha. Bayan sun yi musabaha, wa hashafi wajhihi wa basha, annabi ya saki fuskarsa, sai a ga murmushi a fuskar manzon Allah, saboda akwai soyayya tsakanin shi da Abi Zar al-Ghifari. Allah ƙara masa yadda. Walamma lahiqa rasulul karim bi rafiqil ala, da manzon Allah ya haɗu da rafiqil ala, ma na yi wafati, lam yudiq Abu Zarin sabaran ala al-iqamati fil Madinati munawwara. Abi Zarin sai ga ba zai iya haƙurin zama a Madina ba manzon Allah ba. Kun san da manzon Allah ya wafati fa, da yawa sahabbai barin Madina suka yi, saboda wani in ya fito ya ga annabi ba sai ya fashe da kuka. A cikin sahabbai akwai mutumin da ya ɗaga hannu ya ce, Allah, ina roƙonka, wannan ganin nawa tunda ba zai ƙara ganin annabi ba, Allah ka tafiyar da shi. Ya makance, yana ganin idansa, ganinsa bai da amfani tunda ba manzon Allah. Kai, akwai jaki na manzon Allah, an ce guduwaye da gudu ya tafi bayan garin Madina, ya tsalle ya faɗa wata rijiya ya mutu saboda ba manzon Allah. Irin su Bilalu barin Madina suka yi saboda ba manzon Allah. To Abi Zarin shi ma ya ga ba zai iya zama a Madina baya ganin annabi ba, tunda ba annabi ban ga ta zama ba. La ilaha illallah. Saka bai iya zama ba. Ba da an khalat min sayyidiha wa qafarat min hadi majalisihi. Dan haka tunda ba da an khalat min sayyidiha, bayan Madina ta wofinta daga shugabanta shine manzon Allah, wa aqafarat min hadi majalisihi, sannan Sun zama ba za su samu guzurin da suke samu na zama tare da shi ba. Fara hala ila badiyati Sham, sai ya tafi zuwa ƙasashen Sham. Wa qama fiha muddata khilafati Siddiq wa Faruq radiyallahu anhuma. Yana can har halifancin Sayyidina Abubakar da halifancin Sayyidina Umar. Kaga Sayyidina Abubakar ya shekara 2 ko da 'yan watanni 6 ne, Sayyidina Umar ya shekara ina jin ko 12 ne. To duka dai wannan shekaru suka wuce gaba ɗaya yana can. Wa fi khilafati Usmana, bayan halifancin Sayyidina Usman, nazala fi Dimashqa, sai ya sauka a Dimashqa. Fara'a min iqbalil muslimina ala dunya wangimasihim fi tarafi, sai ya ga yanda musulmi suka fuskanci duniya, suka nutsa a cikin neman abubuwa na duniya na ƙawace-ƙawace da kwaɗayin kayan jin daɗi. La ilaha illallah. Ya zauna da annabi, ya san annabi duniya ba ta gabansa. Ya zauna da sabon annabi, ya ga yadda suka rayu. Da ya zo Dimashka sai ya ga kawai musulmi sun koma 'yan sharholiya, 'yan jin daɗi, 'yan more rayuwa. Wani abu sai ɗaga mashi hankali. Ma azhalahu wa dafa'ahu ila istinkari zalika. Fastada'ahu Usman bin Affan ila Madinati faqadima ilaiha. Dan haka sai ya kyamaci wannan, ya yi inkarin wannan abin da ke faruwa, musulmi ya koma neman duniya da san jin daɗi da kaza da kaza. Wannan ba sai ɗaga mashi hankali. Ba fa laifi ba ne idan musulmi ya ji daɗi, ba laifi ne idan musulmi ya samu dukiya, ya yi kuɗi, ya zama ko kamar Dangote ne, duk ba laifi ba ne. Inda laifin yake shine wannan dukiyar da ka tara, ta ina ka same ta? Ta halal ne ko ta haram? In ta haram ne, to Allah ya hana. Na biyu, wannan dukiyar ka fitar da haƙƙin Allah a cikinta, ati zal qurba haqqahu wal miskina, kayi ka fitar da zakka. Ba hana ka ji daɗi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka gina gida mai kyau ba, amma ya zama ka kiyaye dokokin Allah, kulawa da sallah da komai da komai. Ina fata ana ganewa. Da haka ita kuma dukiya al'adarta tana shagalar da mutum, ta raba shi da ibada, ta raba shi da zumunci, ta raba shi da yin sallah a cikin jama'a, tana sa mashi rashin tausayi. Wani malami ya taɓa cewa yawan cin kaza da kwai yana rage imani. Na ce da wannan ruwaya ban taɓa jin ta ba. Ta yanka kula, duk mutumin da kullum yana cikin jin daɗi, kullum yana cikin jin daɗi, to tunaninsa baya kawowa ya kalli wanda ba sa jin daɗi ya taimake su. Mu kula da kyau wannan dai hadisin, ko da dai ba hadisi ba ne, to in ka kalle shi zaka ga akwai izina. Allah ba mu dacewa. Saboda haka a taƙaice sai na Usman, Allah ƙara masa yadda, sai ya nemi Abi Zarin ya zo Madina. Lakinnahu ma labisa an baqa bi ragabatin nasi fi dunya wa baqa nasu bi shiddatihi alaihim. Dan haka sha bai daɗe a Madina ba, sai ya zama ya kuntata inda ya ga mutane suna kwaɗayi, kwaɗayin mutane a cikin duniya. Mutane sun kuntata da tsananinsa alaihim, a gare su. Shi ya tsananta cewa sai an ba Allah sau da kafa, sai an guji, sai an yi kaza. To mutane suka kuntata. Fa amarahu Usman bil intiqali ila Rabazati. Sai Usman ya ce to kai, inda dai abin nan naka kai zuhudin ka yayi yawa, kullum wa'azi. Ka san wani lokacin ko malami ne in ya saka wa'azi akan bin duniya, akan barin duniya, ko sai a ce a rana ya fiye tsanani. To irin wannan shi kullum wa'azin shi a guji duniya, kullum a guji duniya. An gane ko? Shugabanni suna wata ɗabi'a da suke halakar da mutane. In ka cika magana akan gudun duniya, sai a kira ka a baka duniya. To nan sai su gane kana ƙin duniyan ne da gaske ko kuma kana ƙin duniyan ne don baka da ita. To wani idan aka bashi duniyan nan, irin tantirancin da zai yi har gara wanda dama can masoyin duniyan ne. Dama wani yana gudun duniyan ne don bayan da zai yi. An taɓa samun wani malami ya ba da fatawa akan haramta sa boyel, ya ce shine alhariri da annabi ya hana. Rannan a kwana a tashi, wata ran sai aka samu gwamnati, sai aka jawo shi, aka dan bashi wani mukami, sai gashi yana sa boyel. Aka ce akar makalla za ka ce kaza ne, sai ce waccan fatawa ban gane ba ne lokacin, amma yanzu fa a gane, an gane. To wani lokacin talauci yakan sa ka ba da fatawa, in arziki zo sai ka canza ta. An gane? Kuma ba ya san zuciya ba ne. Imam Shafi ya ringa ba da fatawa da yana ƙauye, da ya dawo cikin birni ya ringa canza fatawa. Akwai abin da in kana nesa da shi ba za ka gane shi ba, sai ka.